To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na wannan mako. Shiri na wannan mako shiri ne wanda za mu iya cewa sabo ne, kuma shiri ne wanda za mu iya cewa kamar wannan rana yau ne aka za mu fara gabatar da wannan shiri, kuma wannan shiri muna tunanin zai ɗore har illa masha Allah. Wannan shiri za mu dinga kawo muku abubuwan da ya faru a makon da muke ciki, ko mu ce makon da ya gabata. To a wannan mako da ya gabata, Ladi kenan, daga Ladi da ta wuce zuwa yau, za mu kawo muku duk abubuwan da ya faru a wannan da waɗanda suka aiko da saƙo ga makaɗa, da irin kashe-kashen da aka yi a dambe, da irin in ma kisa aka yi aka yi gudu, in ma wani kisa aka yi aka ba da dariya, za mu kawo shi a wannan mako ɗin. To za mu fara da saƙoƙunan da aka aiko wa 'yan dambe da mu ma kanmu saƙonan da aka aiko mana, wanda masoyanmu, masu ƙaunanmu, masu ƙaunar abin da muke yi suka kawo, suka aiko mana da shi, kuma suka aiko mu ba 'yan dambe, mu ma suka aiko mana da shi. To Musbahu, za ka ɗan kafin karanto abubuwan da yake ɓangare na, kamar za ka ɗan gabatar da kanka a tare da ni. Ina tare da Musbahu Kano YouTube, ni mai kawo ni da nake kusa da Musbahu, sunana Aliyu Muhammad, ni ne mai tashar Damben Mazaje TV da kuma Matatar Gaskiya. Musbahu Kano, ina tare da kai.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji, muna tare da abokin aiki na, wato Aliyu Muhammad. Kamar yadda ya muku magana, za mu ɗan yi sharhi a kan abubuwan da suka faru a cikin wannan sati, wanda muka ɗaura gamar cewa in Allah ya so da mai yardar mai sama, a duk lokaci lokaci za mu dinga samu abubuwan da ya faru a cikin sati, muna ɗan sharhi a kansa da abubuwan da ya kamata. To a wannan lokaci akwai saƙoƙuna wanda suka ɗan shigo wanda aka bayar a cikin satin nan, wanda a wannan lokaci za ku ji mun ɗan gabatar da su da abubuwan da ya faru wanda ba a rasa ba. A masu biyo mu, kuna tare da mu, ku biyo mu ku ji inda za mu ɗan tattauna wannan abu.
To masu kallo, a cikin wannan shiri namu, idan kuka biyo mu kai tsaye, duk wanda ya aiko da sako, idan ya bi ƙarshen wannan shiri zai ga sakonsa ya iso, ya isa ga wanda ya ce a bawa. To a wannan shiri ne kuma za mu sako muku duka saƙoƙunan da kuka ce a bawa, wanda kuka ce a ba ɗan damba ne shi ko makaɗi ne, ko mu kanmu za mu faɗi irin abubuwan alherin da aka yi mana ga duk wanda ya yi mana alheri. To za mu fara da na farko tukunna ni kafin in bawa shi Musbahu Kano dama. Na farko Musbahu, ka san muna da masoya, kuma waɗannan masoya namu masoya ne wanda yake gaskiya ba a sai dai mu ce musu Allah ya saka musu da alkhairi.
Gaskiya ne.
Kuma masoyanmu ne, masoyan 'yan dambe. Duk sanda suka aiko da ɗan dambe sako, mu ma za su ce mana to gashi kuma ku ɗauka sa. Kuma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Da farko muna tare da saƙon Anas Kowa Ya Bi.
Na'am.
Anas Kowa Ya Bi Jamus ne. Na gani na faɗa na amutu. Kuma abokin Alhaji Sani Mai Royal da ke Yawuri. Shi ma ɗan Yawuri ne, Yawuri da take jihar Kebbi.
Na'am, na'am.
Shi ne ya aiko da kuɗi naira 9,000. Ya ce ni in ɗauki naira 4,000 in bawa Aliyun ɗan Shago. Na miƙa Aliyun ɗan Shago saƙonsa. Ya ce in ɗauki naira 3,000. Na ɗauki naira 3,000, Allah ya saka da alkhairi Alhaji a Anas Kowa Ya Bi. Ya ce in ɗauki naira 2,000 in baka Musbahu.
To godiya nake nema, Allah saka da alkhairi.
Da Musbahu, me zaka ce wa Anas Kowa Ya Bi?
To alhamdulillahi, ala kulli halin muna jin daɗi sosai Alhaji Anas Kowa Ya Bi, kuma mun gode, Allah saka da alkhairi da wannan sako da kai, Allah ƙara dukiya albarka, kuma mun gode da wannan ƙoƙari da kuke dai ba za ku kuna yi, mu kuma muna jin daɗi, kuma ba za ku fasa ba, muna nan muna taimako addu'a da wannan ƙoƙari da kuke mana.
Haka ne. Sai sako na Alhaji Aminu ABG, Alhaji Aminu Sani ABG, wanda aka aiko wa Lagada sako ta hannunsa, wanda Alhaji Ibrahim Ma'azzam da ƙasar Saudiya masoyin Jamus ya aiko da Lagada naira 10,000. Shi kuma Aminu Sani ABG a aljihunsa sai ya ɗauki naira 2,000, sai ya haɗa kuɗin suka zama naira 12,000. Sai ya ce ni ɗauki naira 1,000. Kai.
Kai ma in baka ₦1,000.
A to, Allah saka da alkhairi. Abokinmu za mu ce gabaki ɗaya, Alhaji abokinmu ne na gani yana da ƙoƙari sosai sosai, don kwanaki ma maybe ya taɓa yin magana ta WhatsApp, ni ma dai na mai masa, to ban ma dai ƙara ganin WhatsApp ɗinsa ba.
Abokinmu ne. Za ga yana yankan bidiyon mu ma
Muna masa godiya, Allah saka da alkhairi da wannan ƙoƙari da kai.
Shi Alhaji Aminu Sani ABG Abuja kenan, shine wanda ya ba mu ₦1,000 ɗai, ₦12,000 ya aiko, 10,000 da abokinsa daga Saudiya Alhaji Ibrahim Azam ya aiko, ya ce a ba lagada, na ba lagada. Sai shi kuma ya yi tofin ₦2,000 aljihunsa, ya ce mu kuma mu ɗauki ₦1,000 mu ma mu shafi wata.
Gaskiya ne wallahi.
To Alhaji Aminu Sani, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiya albarka, Allah ya sa a rabu da iyaye lafiya, Allah subhanahu wataala ya ƙara karewa daga karewarsa.
Amin.
Allah subhanahu wataala kuma ya ba da abin da ake nema duniya da lahira, ya sa a rabu da iyaye lafiya, Alhaji Aminu Sani. To Alhaji Sani, Alhaji Musbahu, ni ta ɓangare na sai kuma wani sako wanda aka sake aikowa da shi. Shi wannan sako, akwai wani ana ce masa Alhaji Bello daga jihar Zamfara. Alhaji Bello daga jihar Zamfara, shi ₦5,000 ya aiko da ita.
To, Alhaji Bello.
Daga jihar Zamfara, eh. Shi gurmaɗa ne. Gurmaɗa ne na gani na faɗa. Dan ya ce abin da ya bashi haushi ma ya ɓata masa rai, ya ce ranar da lagada, ranar da Dogon Messi ya buge Garkuwan Cindo, ya ce wallahi bai baccin kirki ba.
To.
Ya ce daina gani ma ya dinga yi.
Subhanallah, saboda wannan kisan kenan.
Saboda kisan da Dogon Messi ya yi wa Garkuwan Cindo.
Dan Messi,
To amma sai ya ga shekaran jiya dogon Bahagon Alkawoje ya buge Dogon Messi, sai ya fara farfadowa.
Jiya kuma.
Eh, jiya kuma sai ya ga Autan Ebiyat ya ƙara buge Dogon Messi.
Ebiyat. Sai miƙe.
Sai miƙe.
Ayya ashe.
To ka gani.
Gaskiya dole zai ji daɗi saboda
Alhaji Sani daga Alhaji Bello daga jihar Zamfara, sai wannan hawan jinin nasa sai ya sauka.
Sai ya sauka, sai ya dawo normal.
Sai ya dawo normal, sai ya aiko mun da 5,000.
Allah sarki.
Sai ya ce in bawa da wato Bahagon Alkawo da ₦1,000, in bawa, sorry, afwan, in bawa Bahagon Alkawo da ₦2,000, in bawa Autan yan biyan ₦2,000, ni in ɗau 1,000.
Na'am na'am na'am.
Kuma na miƙa musu saƙon su insha Allah rabi, kamar yadda ya umarce ni in miƙa musu. Zaka ga bidiyo in ka bibiyi wannan shirin namu in Allah yarda.
Gaskiya ne.
Sai sako za mu ce na ƙarshe daga ɓangare na, a sako na kusa da na ƙarshe kai. Akwai wani shi ma wani bawan Allah wanda ya ce na dan sunansa ya ɗan kwanta mun, saboda na duba sunan sai na manta sunan da na yi saving. Shi kuma shi ma ya aiko da saƙo ne ₦3,000, ya ce in ɗauki ₦1,000, ce a bawa Dogon Awilo. Dogon Awilo. Ya ce a ba Dogon Awilo. To insha Allah rabi saƙonka zai isa wajen Dogon Awilo, ban ga Dogon Awilo ba, amma saƙonka zai isa gare shi insha Allah rabbi. Dan na ma faɗa a bidiyon da na gabata a can ɗazu.
Na'am.
To insha Allah saƙonka zai isa wajen Dogon Awilo. Ya ba da 3,000, ya ce in ɗauki ₦1,000 in bawa shi Dogon Awilo ₦2,000.
Awilo 2,000 ko? Gaskiya dai.
To Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya saka maka da alkhairi. Sai sako na ƙarshe, Musbahu, ni ta ɓangare na, shine Alhaji Brema Hayin Ɗanmani.
La la la, Haji Brema.
Suya maganin COVID-19. Alhaji Brema Hayin Ɗanmani, suya maganin COVID-19. Ka san su ne masu dandalin Kudawan Gaske 'yan awari.
A'a, wai tsaya. Kana so ka gaya min cewa wai Alhaji Brema shi ma yana cikin Kudawan Gaske?
Shine Shine mataimaki.
'Yan aware? A'a. To To amma kuma ba ma jinsa suna motsi, ko kuma ware wacce ba su ware a daidai bane.
Shine mataimakin. Kamar suna yi suna tsoro ne ai.
Eh, suna yi suna tsoro ne, Ali. Saboda mun ga babban wakilinsa ya zo ran nan. Kuma ya shigo a firgice, muna ganin cewa kamar zai abin kirki, mun ga sai gumi yake, ya rasa yadda zai yi. To muna gaya muku, Alhaji Burema, ya kamata ku turo wani wakilin, wancan wakilin naku ya kasa ƙoƙari.
Wannan wakilin naku ba wanda zai wakiltar ku bane.
Eh, saboda wakilin da kuka turo ya kasa ya kasa magana.
Ya kasa magana, ya kamata ya kare ku amma ya kasa.
Eh, saboda muna ta tunanin ta katanga kuka haura, ba ta ƙofa kuka fita ba.
Ba kuka biyo ba.
Ko ba
To amma dai ko ma dai menene, ka san ana son ci gaba, ka san a ƙungiya aka sa aka ƙungiya kuma aka samu wasu suka dan wannan, kaga ci gaba aka samu.
To so ake an ƙara samun wasu za su ƙara samun shigowa, a ƙara samun Abin nan zai zama competition.
An ƙara za ga abun ya zama competition. Sai ga abin kaga ai ranan nan sun kawo naira 30,000.
Har da biyar ma.
Har da biyar a bawa Rabu Bagon Ebola a ajansa.
Rabi Bagon Ebola ga sun yi ƙoƙari gaskiya sosai, eh, su ma sun yi nasu.
Kaga sun yi ƙoƙari. Alhaji Burema hayin dan mani suya maganin COVID-19 shine ya aiko da naira 6,000.
Na'am.
Da farko ya ce in ɗauki naira 1,000. Kai ma in baka naira 1,000.
A to godiya muke yi.
Sannan ya ce in bawa Ilela naira 1,000. In bawa 6,000 nan dai an kakkasa ta, ya ce a bawa garkon duna, a bawa yar mage 1,000, a bawa bahagon garkon dutse 1,000, a bawa Ilele 1,000. Kaga 6,000 sun tafi kenan ko? Kai dubu ɗaya, ni dubu ɗaya, Ilele 1,000, garkon dutse 1,000, yar mage 1,000, sai yawa garkon duna bata je ba 1,000.
Dubu shida sun tafi, ni dubu ɗaya. Gaskiya ne.
To kaga 6,000 sun tafi ko?
Sun tafi, gaskiya ne.
To Allah ya saka maka alkhairi a Haji Ibrahim Birema hayin dan mani suya maganin COVID-19.
To ba abin da za mu ce, wato Brema hayin dan mani, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Suya maganin COVID-19.
Suya ma to Aliyu Muhammad, ya kamata wannan suyar sai dai mun neme shi wata ran mun ji wai su wace su A ina ke soya kaza tukun?
Eh, kaza ce, kaza ce ake soya. Kai baka san kamfanin dafa soya kaji yake da shi ba a Kaduna?
To shi Alhaji Brema?
Alhaji Ibrahim kamfani ne zabgege na suyan kaji.
To amma Alhaji Brema, Alhaji Brema na zo har Kaduna a kai ni kamfanin ma in gani in dan yi talla ba a kai ni ba.
Eh, ko kai da kafa a baka ba?
Ko kai da kafa a bani ma in yi talla Alhaji Brema to ya kamata a turo wa wato wannan kamfani namu mu ma kaji inda za mu ji mutum mai asuwaki da ita mu karya kashi mu ji daɗin talla.
Eh. Eh. Mu karya wuya ba? Eh.
To wannan kamfani dai Allah ya masa albarka kuma mun gode.
Ai kamfani yake da shi musuwa, bari an gaya ma kamfani yake da shi.
Eh.
Kaga ana dafa indomi. Wallahi indomi in ka je ka ci indomin sa ko ka ci chips ɗinsa, ina ga musuwa ya ka tsinke kunne saboda daɗi.
Eh. A Kaduna a wani guri gurin yake Aliyu?
In kana cin a hayin dan mani ne.
Hayin Ɗanmani.
A hayin dan mani. Kana shiga hayin dan mani kusa da masallacin Izala.
To la musamman mutanen Kaduna wannan kakku bari a baku labari.
Eh.
Wato kun ji shahararren wannan guri gurin ha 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 gurin cin abinci da naman.
Eh, wajen ci abinci da naman kaza.
To kakku bari a baku labari.
Kazar in ka ci ai kajinsa daga kamfani ake kawo masa.
Eh. To
Ai in aka soya maka kazan nan, in ina gida wata ran waya nake masa, ina da yake unguwan mu ɗaya da shi.
a to Aliyu Mama ya kamata wannan mu shirya wani lokaci mu je mu kai ziyara gurin nan.
Waya nake masa kawai in je in ci a kamun kaza, za a aiko min da kaza da mai mashin har gida in ci.
Eh. Nufin ka ina so ka gaya wa kana so ka gaya duniya cewa ko mutum yana so zai iya buga lambar wayarsa a ɗauka a kai musu?
Za ka iya buga lambar waya a kai maka a inda kake so.
To a lallai a lallai lallai
Ai kan babban kamfani ne ai. Idan chips ɗinsa kuma kake so, idan kana cin chips ɗin sai ka ɗauka nama ne. Saboda iya suyarsa kamfani yake da shi, na gaya maka da injina ake soya, ba wai gargajiya ba ne.
to a lallai lallai wannan kan a yayi ƙoƙari gaskiya sosai.
To Alhaji Burema hayin dan mani suya maganin COVID-19, insha Allah rabbi saƙonka ya iso kuma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
To bara mu baka dama, ni ta ɓangare na saƙonni na sun kare, Musbahu sai ɓangaren ka, ban san kai kuma wani sako zaka faɗa wanda aka aiko maka ba.
To alhamdulillahi a gurguje dai saƙon da zan bayar ma Aliyu Muhammad kamar da na gaya maka ko in ce ma akwai wani bawan Allah wanda ya turo da naira 1,000 wanda sunansa ne dai ya kwanta min da na riƙe ko Faruku ne ko wane ne wanda ya ba mu 1,000 ya ce ni in ɗauki 500, Aliyu Muhammad in baka 500. Ina ji saƙon ma ya baka ya zo hannunka a wannan lokaci.
Eh, lalle kuma ka bani, ka bani lalle ka bani 500, amma na ci gurasa da ita.
Haka ci gurasa da ita?
A na ci gurasa.
A to ka ce kai ma ka zama mutanen Zariya kenan.
Da mutanen Kano ne.
Mutanen Zariya ne. A su mutanen Zariya su suka fi cin gurasa Aliyu.
To kaga haka ne, to na zama dan Zariya ke, amma dai an san mutanen Kano, an san mutanen Kano su suka fi cin gurasa.
Sai da kai ka zama ɗan Zariya. To ai mu yin ta muke, mu shigowa ake, ina gaya maka kullum mu kamfani ne idan muka yi ta shigowa ake, amma a cikin muna analysis wanda suka fi yawan kowa shigowa cin gurasa mutanen Zariya su suka fi kowa cin gurasa eh.
Eh, ku kamfani ne. Eh, su ne 'yan Zaria? A ba ma da ka ce mun dai burodi ne.
A'a, har biredin ma ai fulawa ce, ai su karbu da su gurin cin fulawa da wannan da sauransu.
Eh.
Ka gani?
To muna godiya da wannan 500-500 da ka aiko da shi, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To sannan abu na biyu a Aliyu Muhammad da yawa Allah saka da alkhairi, mun gode, Allah saka da alkhairi. Sannan akwai na biyu akwai wani bawan Allah wanda ana ce masa Ibrahim, duk a cikin wannan satin ne, wato Ibrahim Uzairu wato Takai wanda ya turo da naira 10,000 ya ce a ba Waziri 5,000, ni ma ya bani 5,000.
Shi ma duk a wannan satin ne? Eh. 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 Mm.
Sannan to ina ji dai su ne dai saƙonni. Yauwa akwai kuma wani ana ce masa Nanu shi ma wanda ya turo da saƙo.
Mm.
Nanu wane ne dai shi ma na manta, wanda ya turo da saƙo ya ce da Allah da Annaba a sa Waziri ya masa kiɗan waƙa sosai na abin nan da sauransu, shi ma dai sako ya je hannun Waziri.
Mm. Mm.
To mun gode, Allah saka da alkhairi da wannan sako da kuke bayarwa. Ali Muhammad, me zaka ce a wannan?
To masu aiko mana da saƙo, idan kuka bi wannan bidiyo namu har ƙarshe za ku ga bidiyoyin duk wanda kuka ce a ba saƙo a cikin wannan shiri namu. To Musbahu, bara mu tafi mu tsallaka irin damban da aka yi A wannan sati za mu ce na ban mamaki. Ni dai na san a wannan sati ranar Ladi an fafata damba a wannan gidan damba na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Kuma damba ne wanda za mu ce a wannan satin Jamus aka kwara ko Gurmaɗa aka kwara ko kuma Kudan Dambe. Eh, wa kuke gani, wa kake gani an kwara ne a wannan karo, a wannan sati?
To Ali Muhammad, dai wannan wasa da aka fafata a cikin wannan sati, akwai wani abu, Aliyu Muhammad, wanda ya dinga ɗan raba min hankali, wanda nake ganin cewa wai Jamus ne suke ɗan jin tsoron Gurmaɗa ko kuma Gurmaɗa ne suke ɗan tsoron Jamus ne. Sai na ga an ɗauko wannan Jamus ɗin ya fito ana ya ɗaura hannu. Ana jiran wancan ɗan Jamus ɗin ya ɗaure, sai ya je yana ɗaurewa sai muga ya kwance hannu. Sai bayan ya kwance kuma wannan ɗan Gurmaɗan ya shiga fili yana tsalle-tsalle yana jiran wancan ya zo. Sai shi kuma ɗan Gurmaɗan ya fito shi ma sai kaga ya koma baya shi ma ya kwance hannu, sai kuma kaga Jamus ɗin shi kuma ya ɗaura hannunsa ya shigo cikin fili. Wa Aliyu Muhammad, me ka fuskanta a wannan yanayin?
Wannan za mu ce tsoron tsoro ne. Ka san abin da ake nufi da tsoron tsoro? Shi wancan yana jin tsoro, shi ma yana jin tsoro. Idan da a ce ɗaya zai lakurce, za ga ɗaya shigo fili na ta kazar kazar.
Yana ta yi haka ne.
Amma idan ya ga wancan ɓangaren ya ɗaure, to shi ma sai gaban sa ya faɗi. Tsoro ne aka san 'yan damben da kuma ba haka suke ba.
Gaskiya ne.
'Yan damben da ba 'yan damben da in ya ɗaura hannu, to ya ɗaure kenan.
Ya ɗaure.
Ya ɗaure kenan. To kaga a wannan satin da akwai dambaye da aka fafata, akwai inda Dogon Messi ya buge wato Garkuwan Dunan bata je ba na ɓangaren kudu a turmin farko ko?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai damben da aka fafata tsakanin za mu ce tsakanin Bagon Alkaji ya yi damba a wannan satin.
Bagon Alkaji ya yi damban mana. Bagon Alkaji ya yi damba da ɗan Messi ma.
Ya yi damba da ɗan Messi ko? A wannan satin ba wannan shekaran jiya.
A duk a cikin satin nan ne, eh, na'am.
Na ranar Ladi nake faɗa.
Ok, a ranar Lahadi.
Eh, ranar Ladi, eh, amma shi na ɗan Messi dogon shekaran jiya ne.
A ranar Lahadi dai abin da zaka faɗa na ƙoƙarin da aka ajiye sa a gefe, wanda aka ce kowa ya fito ya nuna bajintan masoyansa, wanda muka ga abin mamaki a wannan guri.
Gaskiya inda sun nuna soyayyarsu ga ɗansu Bagon Alkawoji.
Gurmaɗa sun fito ga ɗansu Bagon Alkawoji. Bangaren Jamus kuma sun nuna soyayyarsu ga Ushu Shagon Inda.
Ushu Shagon Inda. Haka ne, gaskiya.
Sannan aka juyo kan shi kansa mai gayya mai a taro Rabu Bagon Ibola, wanda aka sa shi shi ma ya kwanta, shi ma ya nuna bajinta, aka nuna bajintarsa a wannan guri.
Aka yi masa ruwan kuɗi. Su ma duk waɗannan bayan Allah da Bagon Alkawoje da Ushu Shagon Inda duka ruwan kuɗi aka yi musu. Jamus suka zo suka nuna bajinta su, Gurmaɗa ma suka zo suka nuna bajintar su.
Kuma Aliyu Mama, wani abu da yake ban mamaki, ba na zata nan gidan da mutane wanda suke kamar nuna soyayya ta ɗauko kuɗi su bayar, sai da irin wani abin ya faru na ga ruwan kuɗi kawai zuba
Kuɗi za ga suna zaba, ai akwai masoya a Maraban Nyanya masu bawo. To kusan za mu iya cewa dai wasannin da aka fafata a wannan satin dai ga sunan, an yi damba tsakanin dogon Bahagon Alkawoje inda ya buge Bahagon, inda ya buge Dogon Messi, sai Autan Biyar shi ma ya buge Dogon Messi.
Aliyu Muhammad, a cikin wannan ɗan rukunin wasan da aka yi, wani wasa ne zaka ɗauko wanda ya fi baka abin dariya a cikin wannan wasan da aka yi?
Shine wasan damban Lagada da Shagon Bahagon Alkawoje.
Na'am.
Damban Lagada ka san duka ɗaya ai. Duka ɗaya kawai sai ga Shagon Bahagon Alkawoje a ƙasa.
A ƙasa.
Eh, ya ga Lagada ya gan shi dan gili-gili. Ya ɗauka gara ne. To da ya shimfiɗa mar hannu sai gashi duka ɗaya a ƙasa. To shi damban da ya fi bani dariya a wannan dambe.
To Aliyu Muhammad, akwai ni kuma daban da ya ban dariya na jiya. Wato akwai Dogon Inda wanda za su yi Dogon Inda, ina ji ba mu sani ba.
Da shi da Autan 'Yar Biyar ko?
Da shi da Autan 'Yar Biyar.
Wanda aka sa musu naira dubu biyu.
Wanda aka sa musu 2,000. Da shi Dogon Inda Jamawa sun fito sun ce karye damban nan, ana ganin an fi ƙarfin sa.
Ba zai Inda har Autan Mamman ma ya fito ya hana shi ko?
Shi ma Autan Mamman ya fito ya hana shi a wannan lokaci. To amma Aliyu Mama, abin da ke ban mamaki, shi ya auna ya ga bai da kokobo a jiwunsa.
Cewa zai bashi kokobo.
Ƙarshe ma fitowa yake cewa waye zai ba wanda zai bashi kuɗi, shi sai an bashi yayi dambansa. Abin da ya ban dariya, Aliyu Muhammad, da na ga an kwala masa naushi, da na ga ya saita hanya da gudu ya fita ya cikin jamawan kuma da yake cewa sarba da shi. Kaga wannan abin ya bani mamaki.
Har shi a Shagon Inda Ushu ya zo zai masa gata ko? To ai kaga musu ba ka san abin da ya fi ban mamaki ni kuma.
Eh, ya biyo shi. A'a.
To ai a wannan damban ne da bai yi ba zai samu ba. Ai kaga bayan wannan 2,000 shi Wase Soja.
Wase Soja, gaskiya ne. Na gani.
Ya zo ya musu liƙi.
Eh, na gani Wase Soja.
Sai ya zo ya masa liƙi, ya yi wa Autan 'Yar Biyar liƙi, shi ma ya masa liƙi, sai ya raba damban. To yanzu da bai damban ba, da ya tsaya ya bi ta 'yan uwansa Jamawa.
Wanda ya ba su kuɗi.
Kana ga zai samu wannan kuɗin? Zai samu wannan 2,000 da aka samu su nan da kuma kuɗin da autan shi Oga Wase Soja ya liƙa musu?
Wase Soja.
Ai da ba zai samu Shi yasa ake son namiji da zuciya ai.
A gaskiya ba zai samu ba.
Shi ma dama cewa yayi ko za a bige shi ya mutu su rabu da shi ya da masa, saboda shi ina ji ya duba a jiyunsa ba ko kobo, kuma ya za a hana shi wannan dambe.
Ya gaba ko gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To masu bibiyan mu a wannan shiri namu a wannan sati dai, a wannan shiri namu na abin da zai faru a ya faru a wannan mako, sai a wannan mako kuma wato ranar Ladi Wanda za mu shiga ajin Dan Aliyu Dan Shago, wanda ya daidai da 31 ga watan nan na 12 da muke ciki, shekara ta 2023.
wanda za mu shiga ajo.
Za a yi ajin Dan Aliyu Dan Shago a wannan gidan dambe na Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Don kuma ajo ne wanda gaskiya za mu ce an daɗe ba irinsa ba. Akwai manya-manyan 'yan dambe da suka zo irin su Bahagon Inda ba su sun shigo wannan gidan dambe.
Tabbas na gansu sun shigo kusan mota guda suka taho.
Duk sun shigo, zuwan mota guda suka shigo. Da haka masu kallo, kada ku bari wannan ajo ya wuce ku, kar ku bari a baku labari. Musawa, me kake da shi?
Abin da nake da shi dai ba ta wuce dai maganar wannan ajo a kusan ƙarshe-ƙarshe.
Eh,
A Aliyu Muhammad, wannan ajo na ɗan Aliyu, ka san ɗan Aliyu mutum ne yana ɗan ƙoƙarin zuwa ajon mutane.
Yana ƙoƙari.
Kuma inda na ga wayannan baƙi sun shigo wanda za a zo a yi wannan babban ajo a gidan Idris Ɓamɓarewa, da shi kansa Idris Ɓamɓarewa, Aliyu Muhammad, ka jibi ƙoƙarin da ya yi na gyara guraren nan da katakwayen nan da aka kuma bencina aka kuma gyara saboda al'umma da suke shigowa.
Gaskiya ne.
Aliyu Muhammad, a ƙarshe me zaka ce?
To a ƙarshe abin da zan ce shine, na farko dai waɗanda suke aiko mana da saƙo daga sassa daban-daban na duniya, daga Saudiya ne, daga Kamaru ne, daga Ghana ne, daga Togo ne, daga Ingila ne, daga Amerika ne, daga nan gida Najeriya ne, birnin Kebbi, Sokoto, Zamfara, Kano, Kaduna, da dai ko ina mutane sai aiko mana da saƙo, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya wane ne?
Saƙon mutumin ka yayi ko ya zo saƙon
Aka?
Eh, ai shi ba ya wure yana turo da saƙo.
A saƙon sa ni ya zo tun ya aiko, inda ya aiko maka sami komin na.
Ai yana turo da ta hannun kai biyo. A ta ana ga ba
Inda ya aiko maka da naka, inda mai hannun yan dan bana ne.
ai ba ta hannun mai biyo ba, da ta hannun gurma ɗan sai biyo ai.
A wani mutum ai ka san gurin waɗannan mutanen mu ne.
Ali Baba. Eh,
Idan sako ya zo suna zuwa su gane su ce to wani ya aiko mana da sako, eh to a aiko masa sako, a masa godiya.
wani ya tura saƙo, eh, ai masa godiya. Eh,
A musu ba akwai saƙon da na manta a wannan satin, gaskiya na manta ban faɗa ba.
na'am.
Shine saƙon da wani masoyi wanda ake kiransa Alhaji wato Hamadama, Hamadama, Suleiman, wanda ya aiko da sako ya ce a bawa ɗan Alin ɗan Shago 3,000, ɗan Yalan Tula 3,000, ya ce a bawa Dogon Messi 2,000, ni ma an ɗauki naira 2,000.
Hamadana. Hamadama, eh, na ji ka faɗa ran nan, eh.
Kuma shi wannan saƙon tun jiya na isar da shi ma har na saki bidiyo din.
A to alhamdulillah.
Amma abubuwan da ya faru a wannan satin ne na manta ban faɗe shi ba.
Okay, a ciki ba, eh.
Shi Hamadama ɗan asalin jihar Adamawa ne, amma mazaunin Benin, mazaunin yankin ƙasar Benin ne ko Delta ne, a wannan a kuɗin nan da yake da zama.
Kanar Benin ko? A eh. A gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma ɗan asalin jihar Adamawa ne. Hamadama Suleiman sunansa, ya aiko da sako ya ce a bawa ɗan Alin ɗan Shago 3,000, ɗan Yalan Tula 3,000 saboda daɗin buge autan na Aisha.
Amma da alama Jamus ne ba.
A Jamus ne mana.
Eh.
A ya ce saboda daɗin buge autan na Aisha ma da ɗan Yalo shine ya aiko masa da wannan kuɗi.
Gaskiya ne.
Ya ce Dogon Messi kuma a bashi naira 2,000, ya ce ni ma in ɗauki naira 2,000. To Hamadama Suleiman, Allah ya saka da alkhairi, damun kai sakonka da ya isa matin jiya har ma mun saki bidiyo to.
Gaskiya ne. To masu kallon a ƙarshe akwai wani sabon program wanda muke so mu gaya muku 'yan kallo in Allah da wanda da ni da abokin aiki na wanda yake da sha'awa zai iya kirawowa, wanda zaka iya ba da shawara akan harkar wasan gargajiya.
Eh,
A wanda muka buɗe wannan duk lokacin da kuka kira ko ku kirawo shi ko ni kuka kirawo Allah da za mu ware shi ma a cikin rukunin sati wanda za mu dinga. Idan kana so za ka ba da shawarwari ga 'yan dambe za ka kira, za mu interview da kai ta minti 10, amma shi kuma fili ne ake siya.
eh,
Filin da ake siya ba tsada ba ne da shi, naira 5,000 ne.
eh, haka ne, gaskiya ne.
Idan Allah ya sa ka siya wannan fili minti 10 za mu haɗu da ni da abokina, za mu ɗan yi sharhi kuma mu kira ka mu tattauna da kai ta wayar tarho.
Eh, ta wayar tarho.
Duk inda kake a faɗin duniya, duniya tana ji da shawarwari da zaka bayar da gwaninka ma in kana so ka koɗa shi ka fito za mu idan kana so ka koɗa gwaninka in ka fito in ma ƙarya kai za mu tambaye ka wace wata bajinta ya zaka koɗa shi.
Duniya tana ji. Eh, eh,
Idan ka faɗi ƙarya dai mutane suna je ka, in ka faɗi gaskiya suna je ka.
eh, duniya tana jin ka. To Musbahu, banda wannan akwai kuma ka san cikin wannan shiri ne kuma muna da a cikin duk wannan shiri din shine idan kana da wata haja kana so a tallata maka ita, ka san ƙofa a buɗe take Musbahu.
To na'am. Yawwa.
In kana da wani kasuwancin ka da kake so duniya ta san kasuwancin kuma a san ka da kasuwancin, ƙofa a buɗe take.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Za ka kirawo mu ta wayar tarho mu gaya maka nawa ake biya, sai ka faɗi haja taka.
Ba dai tsada ba ne da shi, saboda muna tare da ku ko da yaushe in Allah ya yarda.
Ba wani tsada ba ne. Muna tare da ku 100%. In dai ka kira mu ta waya kace kana son a tallata maka haja kaza kasuwancinka, in Allah za mu fito duniya mu tallata maka wannan haja, ka turo irin samfur ɗin abin da kake saida mu saka maka a duniya, duniya ta gani, kuma mu sa number wayar ka mu faɗi inda za a lalibe ka.
Gaskiya. Gaskiya ne. In Allah ya yarda.
Wannan ƙofa abu da take insha Allah rabi ga masu kasuwanci wanda suke so a tallata musu kasuwancin su.
Eh, insha Allah rabi.
Musu bawu rufe mana a cikin minti ɗaya.
To masu kallon mu, alhamdulillah, kamar yadda kuka ji wanda muka yi wannan bayani da ni da abokin aiki na Aliyu Muhammad. In Allah ya so ya yarda, duk wanda yake ta buƙatar wannan ya kira din za mu tattauna. Muna muku fatan alkhairi da wannan saƙonni da ku turo mana, kuma Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi, mun gode, mun gode.
To jama'a, assalamu alaikum, muna godiya. Kuma ofisa an duk da alamu dai kun ga kayan aiki. To yau musu babu ba reni wallahi.
Yau ba ne.
Yau ba reni.
Ƙungiyoyi su shiga taitayin su.
Wallahi ƙungiyar su ga taitayin su. To ga dai ɓanɓarewa muna tare da shi a wannan rana, kuma zai gabatar da a al'ada zai gabatar da wasan da za a yi a gidan dambansa na nan Maraban Nyanya, wanda a ranar za a yi ajan ɗan alin ɗan shago a wannan gidan damban nasa. Idris Ɓanɓarewa, ga ka cikin kayan aiki. Barkanka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abin da ya sa aka gani cikin wannan kaya, yau muna tare da mai girma mai daraja gwamnan jihar Nasarawa da kuma Kashin Shatima, inda ya kawo ziyara Karu Local Government, inda ya buɗe mana wani katafaren titi zuwa Luvu, daga Akwanga Junction zuwa Luvu. Shine muka je wurin, kasan kowa da aikin shi. Kamar yadda muka saba, duk ranar Alhamis akwai program da muke shiryawa wanda muke gaya masoya kallon damben gargajiya wasannin da za a yi. Wasan da za a yi wannan sati wasa ne mai zafi wanda masoya kallon damben gargajiya na Najeriya gaba ɗaya suke son gani. Shine damben Bahagon Autan Mamman da Bahagon Alkawaji, wanda za a yi idan Allah kai mu ranar Ladi, wato ajan Dan Aliyu Dan Shago. Wanda Dan Aliyu Dan Shago ya kai kusan wata 8 yana cikin wannan gidan dambe yana gwagwarmaya. Kuma muka ga ya kamata tun da ya ajo Marabe yanzu ya dawo gefen arewa, za mu yi wa Dan Aliyu Dan Shago wannan ajo inda ya gayyata sosai. Ya gayyaci 'yan dambe da kudu da arewa da gurmaɗa, kuma alhamdulillah 'yan dambe sun cika gari, kamar su Garkuwan Dutse, su Ramadan da kuma wannan yaron Yar Mage, su ɗan yalon tula, dama da suna ce 'yan dambe da yawa. 'Yan dambe a gefen arewa dai ba iyaka, haka kuma gefen kudu ba iyaka, kuma gefen kudu a arewa babu iyaka. Sannan akwai damben nan da muka sha mu gaya muku tsakanin Ilele da Bagon 'yan sanda, in Allah da shi ma za a yi shi, inda shi ma Bagon 'yan sanda Allah ya riga kawo shi. Za a yi wasanni masu zafi kamar yadda muka sha mu gaya muku, za a yi wasa kamar 30 ko fiye da ma haka. Wayan suna cewa za a yi, wayan suna ganin kamar ba a yi. So jama'a, a biyo mu a sha kallo wannan wasannin da za a yi.
Idris Ɓanɓarewa, wannan gagarumin ajo an yi ajan Rabi Bahagon Ebola a wannan sati. An ga ka shirya wani shiri wanda bayan ajan, bayan an gama wa Rabi ajo ya samu kuɗin da ya samu, an ga an zo an kwantar da Rabi ana ta zuba masa kuɗi. Me hikimar wannan tsari da kai da ka zo da shi?
Wannan baiwa ne wanda Allah ya ba kowa. Wanda mun yi alkawari in masha Allah duk wanda za a mai ajo muna fatan ya samu. Kuma mun gode wa Allah ma masoya kallon damben gargajiya na Najeriya ko kuma na jihar Nasarawa yadda suke ba mu haɗin kai, ana alheri ma 'yan wasan nan. Kuma ina jin daɗi alherin da ake ma 'yan wasa da makaɗa da kuma 'yan jarida. Ina jin daɗin wannan abu, kuma ana yin wasa lafiya a tashi lafiya. Ina jin daɗin wayannan abubuwa ɗin. Balantana wannan ajo na Ɗan Aliyu, ajo ne dama ka san ita Maraba yadda take. Ɗan Aliyu Maraba ya girma da Ɗan Aliyu da sa'autar Ɗan Banza duka yarana ne a nan garin suka girma. Wanda duk inda za su je dan ba a Najeriya ba inda suke alfahari kamar Maraba. Duk wani inda za a musu ajo ko ina ne, sai dai ya zamanto cewa kawai wasan yara aka yi. Maraba ita ce gidansu. Saboda haka Ɗan Aliyu ɗa ne a Maraba, ɗa ne a kuma wannan gidan dambe. Saboda haka ina kira da maza da mata da yara da manya a yi tururuwa zuwa kallon wannan ajo da za a yi. Akwai shahararrun wasa da muka shirya wanda ba taɓa yin irinsu ba masha Allah, wanda za a yi wa 'yan kallo. Kuma ai in ka kula kowane sati wasan daɗa ci gaba take kuma daɗa ƙaruwa take. Ka kuma ka duba tun daga ranar da aka sa ajo ranar Monday, inda aka yi kare biri jini da shi Ɗan Aliyu da kuma Bahagon Autan biyar da kuma Bahagon Alkawoji da shi da Dogon Messi. Kaga inda suka yi dambe har inda Shi Bagon Alkawaji ya buge Dogon Messi. To kullum dambe ake yi masu zafi, kuma shi Dan Aliyu duk wannan satin gaba ɗaya kowane rana sai ya yi dambe. Sannan gurma ɗin nan zuwa suke ta yi, wa'yansu ma ba mu san su ba wallahi. Wa'yansu ba mu san adadin su ba, kuma duk gurma ɗin da take zuwa babu rago. Tunda kaga tun ƙarfe 4 gurma ɗin take tubewa. Kuma haka kudawa, haka kuma arewatawan. Kaga Ilele kullum sai ya dambe biyu. Kowa ya dambe biyu, dambe uku. Ana dambe mai zafi. Saboda haka muna kira ga 'yan kallo, kowa ya tururuwa tun yau ma ka zo ka fara ganin bakin da suke cikin wannan gida.
Akwai irin su Bahagon Alkawoje, irin su Autan Ebbe da suka ziyarci wannan gida. Akwai kuma baƙi da suka shigo irin su Bahagon, wato Bahagon
Bahagon Inda ma.
Bahagon Inda nake so in ce, Bahagon Inda ya shigo da dai wasu 'yan dambe, Garkuwan Dutse da su 'Yar Mage. Su akwai wani dambe da ka haɗa musu ne ko kuma dai dambe za su nemi dambe ne na kasuwa kawai su yi?
Akwai dambe da muka sara wanda za a yi, kuma ba mu ciya ma mutum ga damben kaza za ka yi sai ranar. Saboda abin da muka gane shine muna sama 'yan dambe kuɗi, sai aka sama wannan kaga bai zo ba, a sama wannan ɗaya ya zo ɗaya bai zo ba. To yanzu wanda suna nan sai mu duba waye ya kamata mu sama damben kuɗi kawai a buga a kwashi. A nan za a sa kuɗin, a nan za a buga a kwashi. Kuma za a yi wasan da ba a taɓa yin irin shi ba wannan satin, masha Allah.
To Musbahu, na san kana da abin da za ka faɗa a cikin 'yan mintuna.
To Idris Bambarewa, alhamdulillahi da wannan shahararren ajo da za a yi wanda da yawa wato musamman jamawa wanda suke ta jiran wannan rana wadda za a yi wannan ajo na Ɗan Aliyun Ɗan Shago. Akwai kuma musamman masu kallon damba na jihar Nasarawa, ko Idris Bambarewa wannan shiri ya yi musu musamman 'yan kallon damba na Nasarawa?
A Musbahu, babu abin da ya min daɗi kamar yau da aka tashi aka tafi. Muna da mai gidanmu mai girma Turakin Maradun wanda ya alkawari ya ce shi ma zai sa mota kafin nan zuwa azumi na mai girma gwamnan jihar Nasarawa. Shi ma gwamna ya ce zai bada gudunmawa akan wannan wasa na dambe da ake yi a yau ɗin nan. Masha Allahu, na ji daɗin wannan albishir ɗin da suka mana. Sannan muna da iyayen gida. Ka san ni ba wani mutum ba ne wanda zai kira iyayen gida, a kira wannan, a kira wannan. Amma muka fara kira iyayen gidan namu, ina ganin sai an gudu. Shi ma kuma mai girma Bello Bodejo, wato sarkin Fulani na Afirka gaba ɗaya, ya ce akwai wasa da za a mishi shi ma kafin a kama azumin nan, har kuma akwai wasan sallah da za a mishi a nan Maliya, kuma nan ma zai zo masha Allah, shi ma zai sa mota masha Allah.
Akwai abokin aikinmu Ali Tamuneto, na san yana da tambayar da zai.
A Ciyama Idris Bambara, barka da warhaka. A ni ka san tambaya na ba ta wuce magana tsaro, saboda mutanen duniya su san yadda ake ciki a maganar tsaro.
Ali Tamuneto, Ali Tamuneto, kana ganin wani irin ai kaga
In dai ba zolaya ba dai, ai ka ganni kaga tsaro. Shi tsaro yanzu Allah ya kawo mu wani lokaci. Mutum kai zaka sare kanka kafin wani ya tsare ka. Ba wani wanda zai sare ka sai Allah. Sannan nan muna tare da ma'aikata, muna da 'yan sanda, muna da DSS, muna da kowa. Kuma duk wanda yake nan garin sama da shekara 25 ne bai taɓa samu na da wani laifi na wani abu ba, illa iyaka dai muna ba matasan mu shawara, maganan fitina ba shi ba ne ba. Babu inda ci gaba yake zuwa sai inda yake da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Saboda haka ai ko da yaushe mu a ƙoƙarin tsaro muke, shi yasa ma muke ƙoƙarin mu kare kanmu ma kafin wani ya kare mu. Saboda haka ina da yara a bayana wanda a yanzu muna wannan aiki, akwai mutum a karkashi na sun kai mutum 20 da wani abu, kuma duka yara na ne. Kuma ai ka gani two star ne bari ba.
Gaskiya ne Idris Bambarewa.
Ba wai abu ba ne na wasa.
Idris Bambarewa, wannan two star da kasa ya kamata a ce a musamman a cikin ƙungiyoyinku na dambe, in aka samu wanda ya dan saba lamba a je a kamo shi a dan ja kunne tukun.
A ƙungiyoyin dambe ba, ƙungiyoyin dambe kowa ya abin da zai ce shi. Dukan mu daga gani ƙungiyoyin dambe ba wanda yake son dan uwan shi. Shi yasa kaga duk wani abu na ci gaba ma kowa nashi yake yi, kuma nema nawa nake yi. Kuma wani lokaci ma haɗin kai din ba daɗi ba alheri ba ne ba. Saboda mutum ne zaka haɗa kai da shi, in ya zo gidanka damuwan shi ya ga ɗan dambe mai kyau ya ɗauka ya kai gidan shi, ba wai don Allah za su yi ba. Yanzu ka duba kamar abubuwan da muke a gidajen wasa na al'adan gidajen drama, za a haɗa kai kaga an tafi wannan gidan wasan wannan, an samu kuɗi, an tara kuɗi 500,000, miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3. Ni ban da matsala da wani a mutum a harkan wasan nan. Amma duk harkan nan da kake gani, duk wani mai gidan dambe ba wanda yake son dan uwan shi. Kowa yanzu damuwan shi Allah Allah yake yi. A ni misali ina tare da Ali Zuma, Allah Allah nake Ali Zuma ya samu matsala, shi yana Allah Allah Bambarewa ya samu matsala, ko kuma Dan Liti yana Allah Allah Ya gani na samu matsala, ko kuma ni ina Allah Allah ya ga ya samu matsala. Haka kuma Mina, haka kuma Kaduna, haka kuma Katsina. Yanzu kamar misali wannan Fiyalu da yake ƙungiyar damben Kaduna. Ai akwai lokacin da aka kira gaba ɗaya mu je mu haɗu saboda a tallafa mai don ya tashi. An yi haka. To amma daga nan ka ƙara ganin an yi a wani wuri?
To me yasa ba ai ba?
Kowa bai son kanshi. Kowa bai son dan uwan shi. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ba taba kwana da haushin kowa ba. Duk wani ƙungiyar damba a Najeriya ba taba kwana da haushin kowa ba. Inda a ce kaman za su yi amince da zuciyata ne, duk wannan hauka da suke ma da za a haɗu a tafi wani gida a ce yau gaba da duk ƙungiyar nan mu iba yan damba, kowa da biyan damba huɗu a je a haɗu, ko naira 2,000 akai ko 5,000 wallahi za a shiga. To yanzu amma sun je gaga kowa yana jin haushin kowa, sai dai a ware wayannan tsiraru a ce ana yi, gobe za ka ji sun yi faɗawa. Idan ku uku kun haɗa kai yau, jibi za a ji akan abin da bai taka ƙarya ƙarya ba an ɓata. Saboda son kai na rayuwa, kowa yana son ɗan damben da ya kai ya zama gwani, kowa yana so. Amma bayan an yi haka ba za a zo a kwantar da hankali a zanna a fahimci juna ba. An ɗauki rayuwan kamar ba za ta ƙare ba.
Ya za a yi a gyara wannan matsalar Idris Ɓamɓarewa?
Matsala yadda za a gyara ta, dama supporter ne za su gyara, kamar su Alhaji Tanko director, su Aminu Mai Anguwa, su Alhaji Yaya Kashi Ankari da sauransu. To su ma ɗin daga cikinsu wayansu abin da suka ga dama suke yi. Za ga abin da aka shirya da su daban, abin da zai zo ya faru daban. Saboda duk abin da aka sara da su za ga an da daga gefe, kuma abin da aka yi da su ba shi zai faru ba. Akwai masu ba su shawara da sauransu. Amma tintini tun da aka samu wannan matsalar, ya kamata a ce su kamar shi mai girma Alhaji Tanko director ya kira duk ƙungiyoyin nan ya ce yana son ganin su. Ai mu muna sa rubuta mana wasiku mu ga waye ba zai zo ba. A ce Alhaji Tanko director na neman ka, ka ce ba za ka zo ba, sai mu gane eh lalle ba mu tare da kai. To amma dukansu da har wannan hayaniyar da ake ciki har a yanzu babu wanda aka rubuta takarda ana neman shi. Kuma su suka dawo suna neman wai a sasanta. Supporter su bi su a tafi Kano ko kuma a tafi wani gari a je a haɗu. To yaushe mutumin da yake gaba da kai kuma ya kace wai shi zai bi ka? To kai kake neman sasanci ko kuma shi yake neman sasanci? Musbahu Kano, mu gaya wa junanmu gaskiya.
To yanzu Idris, idan aka yi wannan ƙoƙari kake neman a haɗin kai a shirya don abin ya zama a tafi tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Idan kana tunanin aka yi wannan hikima aka tura wa kowanne takarda ya hallara ya zo, kana ganin abin zai yi yadda ake so?
Zai yi mana, saboda kowa zai faɗi abin da ke ran shi. Mu in babu yan kallo babu mu. Su ma kuma akwai inda suke mana kuskure. Mu ma akwai inda muke musu kuskure. Amma idan aka ware kamar yadda aka ware Alhaji Tanko director shine shugaban supporter na Najeriya gaba ɗaya.
Gidan Faturun ba?
Sai ya rubuta takarda duk wata ƙungiya yana son ganin ta rana kaza. Ya ga su waye za su zo, su waye ba za su zo ba. An gagara yin wannan, yanzu abin an zanna shiru. Sai wani rana aka kira ni aka ce ai za Aminu Goje ya kira za a je a haɗu Kano da su ɗan Liti, ya ce zai kama hotel ɗaki 15 a je a zanna da supporter a yi meeting. To how comes? Supporter su ya kamata su kira ƙungiya ko kuma ƙungiya ne za ta kira supporter?
To ciyaman Idris Bambara, yanzu wace shawara za ka bayar, ko kuma shi kansa wanda kuka ganin kuka ɗora ragamar cewa shine jagaba a wannan harka, shi Alhaji Tanko daraktan magina, wani saƙo ne za ka tura gare shi don samun hakan a yi?
Sako ne wanda jama'a suka ɗauki daraja suka ɗora mishi. A matsayin shi na shugaba ya rubuta leta ma kowa yana son ganin su. Ainihin mu ma ba mu son a yi gaba. Gaba haramun ne, kuma sannan dan ba aikin Allah ba ne ba. Ko ba gaskiya ba ne ba, harka ne na neman abinci gaba ɗayan mu, dukkan mu abinci muke nema, kuma duk abin da muka tara za mu mutu mu bari. Wa'yansu ne za su gada. Amma yanda ake zumuncin nan, wannan ya je wurin wannan, kai a ce aihuwa aka maka ma jama'a su zo. Dalilin haɗuwa gidan dambe za ga wannan ya zo, wannan ya zo, in rasuwa aka maka za a je. Duk abin da ya sami damben Kaduna, dan damben ina ne, duk na yi ƙauyanci. Kuma in ka kalle ni kaga babu ƙauyanci a jikina. Aliyu Muhammad, duk ɗan damben da yake kallon dambe a Afirka gaba ɗaya, a Najeriya ma gaba ɗaya, ko kuma a duniya gaba ɗaya, duk ɗan kallo ina gayyatar shi zuwa kallon wannan wasa da za a yi wannan sati. Kuma ina bara ta addu'a a gare su. Duk wanda yake ra'ayin kallon dambe a Najeriya ina so ya mana addu'a saboda ci gaban wannan wasan, saboda ba wayon mu ba ne, ba ilimin mu ba ne, ba dabarar mu ba ne yake taimakon mu. Duk abin da muke Allah yake mana, ba mu muke yi ba, ba dabarar mu ba, ba ilimin mu ba. Muna son addu'o'in su ci gaba da mana addu'a. Akwai wayanda suke cikin mana addu'a su ci gaba, wayanda kuma ba su sani ba muna baran addu'a su su ci gaba da mana addu'a. Wayanda kuma suke zagin mu, in masu denawa ne Allah ya sa su daina, in ba masu daina ba ne Allah ya ganar da su.
Ɓanɓarewa, akwai abu da Allah da na manta wanda nake so kaɗan yi wa godiya ga waɗanda suke aikowa 'yan dambanka sako da kuma 'yan jarida da suke tare da kai, irin su Anas Kowa ya bi wanda yake Yawuri cikin jihar Kebbi, ya aiko da ɗan Alin ɗan Shago ₦4,000, ni yaban 3,000 ya ba masu bawa ₦2,000. Sannan akwai irin su Birema Hayin ɗan Mani suya maganin COVID-19, shi ma ya aiko da kuɗi a bawa 'yan dambe, mu ma ya ba mu 1,000 ni da Musbahu. Akwai irin su Alhaji Bello daga jihar Zamfara, akwai ga sunan dai da dama wanda suka aiko da sako a dinga ba 'yan dambanka.
Akwai su Ibrahim Takai.
Akwai irin su Ibrahim Takai.
To alhamdulillah, idan ka ci gaba da kira a yanda nake ganin
Sunayen da wasu ba za mu iya lissafa wasu sunayen suna da yawa.
Duka kai kawai.
To muna musu godiya, muna musu kuma fatan alheri, kuma wannan abin da suke Allah ya ƙara musu ɗaukaka, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana ya ce duk mutumin da ke alheri ba zai taɓe ba. Kuma muna musu fatan Allah ya ƙara musu ɗaukaka, kuma Allah ya ba su abin da za su ba da, wanda ma bai da halin ya baku Allah ya ba da, saboda 'yan jaridan nan suna ƙoƙari, wanda suna amfani da datan su da 'yan kuɗaɗe da sauransu. Sannan abin da mutane ba su gane ba, duk wanda yake da YouTube idan zai faɗi gaskiya kamar na harkan dambe, in babu data ba zai yiwu ba da ɗan abin da za su ci. Kuma wani ma YouTube ɗin nashi bai yi ƙarfi ba da za a fara biyan shi, kuma ko an fara biya abin raba daidai suke, kuma 'yan san musu ma ake yi. Saboda haka 'yan adawa ne wanda suke hasada da abin, suke ganin kamar wani abu ake samu, wanda ni ma ina yin YouTube ɗin nan na ga abin da ake yi, wanda mutane da yawa yanzu wanda suke YouTube ɗin nan na dambe, akalla YouTube ɗin da aka kulle a yanzu ya kai YouTube kala 5 ko 6 ko 10 ma, wanda kaga kamar shi Tambola ya ma kulle nashi, akwai wani ma a nan daidai ya kulle, akwai wannan da yake Kano, mutum nawa wanda suka kulle YouTube na dambe da yawa saboda ba a samu. Amma akwai wanda suke hasada da abin, suna ganin kamar wata uwa ake samu. Saboda haka duk mutumin da kake tare da shi kar kai bakin ciki da abin da zai samu, kuma kowa da hanyar cin abincin shi, wani ta gefen ka zai samu, kai kuma ta gefen wani zaka samu. Ko mu da muke harkan damben nan, wanda suke zuwa su yi alheri ma 'yan dambe suna daga cikin wanda suke ba mu gudumawa. Ba wai abin da za mu ba 'yan dambe zai sa dan dambe ya zanna ba, alherin da ake zuwa a yi ma dan dambe shi yake sa dan dambe ya zanna. Saboda haka muna musu godiya kuma muna roƙon Allah.
Akwai wani masoyin kama Akwai wani masoyin kama daga Saudiya, ana ce masa Alhaji Ibrahim Ma'azzam, wanda ya aiko ₦10,000 ta hannun Alhaji Aminu Sani ABG, ₦10,000 a bawa wannan Lagada. Ya aiko ₦10,000 a ba Lagada, mu kuma ya ba mu ₦1,000, ₦12,000. Ya aiko 10,000 Lagada, shi kuma Aminu Sani ABG din shi kuma ya tofin ₦2,000 a kai, ya ce ni da musu ba mu ɗauki ₦1,000. Ita 10,000 da ya ce a ba Lagada daga Saudiya ne, wanda Alhaji Ibrahim Ma'azam ya aiko a ba Lagada, kuma an bashi.
To mun gode Alhaji wane?
Ibrahim Ma'azam.
Ibrahim Azam, ni ban waye ka ba, amma duk masoyinmu muna tare da shi 100%. Mu da masoyi da maki duk muna son su. Duk ranar da ba mu samu makiya ba, to ni ban son ma a ce na fita ranar da ban samu makiya ba. Kuma bana roƙon Allah in ce Allah ya raba ni da makiya, saboda in babu makiya babu masoya. Kuma mu idan ma ba a mana hasada ba babu ci gaba tare da mu. Kullum muna son a mana hasada saboda ci gaban harka, saboda kai in baka zama kowa ba babu mai zagin ka. Kuma duk wanda bai san a zage shi sai ya buya a ɗaki ya kasa fita, ya zanna ba zai fita ba, kaga bai haɗu da kowa ba balantana a zage shi. Amma duk wanda ya fita zai yi nema, dole wani ya so neman da yake, wani kuma ya farin ciki, wani kuma ran shi ya ɓaci. Saboda haka muna godiya, Allah ya ƙara ɗaukaka Alhaji, Allah ya ƙara ɗaukaka. Kuma wannan soyayya da kake gwada mana, mu ma muna son ka yadda kake son mu. Dama Hausawa suka ce duk mai son ka kaso shi. Kuma da Allah muna baran addu'anka, tunda Allah ya sa a Saudiya kake, ka ci gaba da mana addu'a. Duk da addu'a duk inda mutum yake yana iya samun mutum, amma can kasa mai tsarki ne, da Allah a ci gaba da mana addu'a.